Idan har Alƙur'ani ya zama littahi ne na kahurai, cewa in an karanta shi kafirta ake, in ka dogara da Ƙur'ani kaɗai, to wannan dogaran da kai da Ƙur'ani ya kafirtar da kai, ka zama kafiri. To wani littahi ne kuma na musulunci wanda shi kuma in an karanta shi shikenan an musulunta? Kuma duk abin da ya zama dogara da shi kafirci ne, zai zama dai karanta shi zunubi ne ake samu. Yanzu kenan Qur'ani in ana karanta shi ana rubuta ma mutum zunubi har ya zama giredin kahuri ya ta yi wuta.
Haka ne.
To sai wani littafi kenan? Wani littafi ne kuma shine na musulunci? Shi Allah shi ya ba Annabi Muhammad wannan Qur'ani, ya aiko Jibril ya kawo mashi, sai ka ce dogaro da shi kadai wannan kahurci ne. Kaga magana taka tana da faɗi. Farko Annabi Muhammad dai da Qur'ani ya dogara, bai san an yi wani littafi ba kwata-kwata ya koma ga Allah. Haka duk waɗanda suka yi tare da shi ba su san an yi wani littafi ba sai Qur'ani. Sai kuma yanzu ka ce duk wanda ya riƙe shi, to dogaro da shi ɗin nan, to wannan abun kahurci ne. Kuma ka tabbatar da cewa duk abin da zaka faɗi hujjar ka mutane ba sa ka san akwai wani abu Alaramma da kaga mutum ya fara tunanin cewa kila kana mujadala da wani, ka kawo dalilai ya kawo hujjoji, shi ma ya kawo nashi, kai ma ka kawo naka, sai ka fara shawarar to wannan ko dai ƙarar shi zan yi. To ka gane cewa ya fi ƙarfin ka ne a hujja.
Gaskiya ne.
Hujjar ka ce ya nuna ta ƙare kwata-kwata. Domin idan kana da hujjoji da dalilai, ai shi ba ƙara ka ya kada ka ba, kawai hujjoji ne da dalilai, kuma a majalisin shi bai je majalisin ka ba, ko garin ku bai je ba. Kawai shi daga inda yake kawai ya ci gaba da sakin dalilai, hujjoji, kawai al'umma ka suka yi ta ganewa, suna watsi da kai, suna riƙe gaskiya. To kai ma kamata in dai akwai hujjojin nan masu ƙarfi, zanna daga inda kake kawai ci gaba da aiko hujjoji, kawai mutanen su ta barin shi suna ci ashe ma jahili ne.
Wannan gaskiya ne.
To amma sai ka kawo dalilai, ka kawo dalilai, ka kawo dalilai, kaga sun ƙi aiki, sai ka da shawara to ko dai ƙara shi zan yi.
Ba hujja.
Ya nuna hujja ta ƙare kwata-kwata. Yanzu ka gane komi ba zai aiki ba, so kake ko a kama maka. To shi Qur'ani wa tafsila kulli shay'in, rabe komi ne daki daki, wa hudan, kuma shi Qur'ani shiriya ne inji Allah, wa rahmatan, kuma rahama ce, li qaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. Kai, wallahi dole a yi jinjina ga 'yan ɗariƙa irin haƙurin da suka yi. Ka tuna kawai rana tsaka aka zo aka tadda su Shehu Tijjani, wanda ɗariƙa shi suke yi, ƙarara ake kahurta shi, Inyasi a kahurta shi, Jawahirul Ma'ani a kafirta, Salatul Fati a kafirta, amma ba su taɓa cewa bari su yi ƙarar wani saboda bai da Shehu Tijjani ba, saboda tsaba haƙurin su.
Gaskiya ne.
Su kuma wasu da an zo aka ce nasu ba gaskiya ba ne, sai su fara tunanin to ko dai ƙarar mutum za su yi. A'udhu billahi, a'udhu billahi. To Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Sai ya ce yaya?